Idan ka shiga ciki ka fahimci yadda ake shi yin asalin crypto ɗin da yadda ake sa kuɗin da yadda mutum zai samu.
Dangane da batun harkan crypto, in dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, a makon da ya gabata muka kawo muku tattaunawan da muka yi da wasu daga cikin pioneers. To bayan fashewan da Pi ta yi, a wannan karan mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin ƙwararru a ɓangaren crypto, Muhammad Kabir, wanda ya mana fashin baƙi musamman akan irin ƙa'idojin da masu sha'awar shiga crypto su bi. Ga yanda tattaunawar tamu da wannan ƙwararre ta kasance.
Gaskiya crypto wani abu ne wanda idan ba wai ka je ka karanci yadda ake yin shi ba, ka fahimta, so za ka zauna daga baya ne kawai kana ta kushe shi. But amma idan ka shiga ciki ka fahimci yadda ake shi yin asalin crypto ɗin da yadda ake sa kuɗin da yadda mutum zai samu wani abu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, so yana tabbatar mana da cewa mutane da yawa za su bar harkan kasuwancinsu na shago su dawo harkan crypto. Dalili, kamar ni yanzu akwai abin da na siya a harkan crypto, na ɗan bata 'yan lokaci kaɗan, target ma aka bani. Wanda yake da karatu akan harkan crypto ɗin ya ban target, na sa ₦500,000 a wancan lokacin. Ya ce nan da sati 2 zuwa sati 3 zai bani target. In ya bani target, zan akalla sai na samu riban 250,000 ko sama da haka. Kuma haka aka yi gaskiya. A lokacin yana yi ya kira ni ya ce min in je wannan abin da na siya in duba cikin kasuwa in sai da shi, yanzu ya tashi ya ninka shi kusan so uku akan abin da na siya. Ina zuwa kuma ina dubawa, na shiga kasuwa na sai da shi, na samu kusan riban 300,000 da ma wani har da 30 a wannan lokacin. So da na fahimci haka sai na ce to ni bari in je kawai in samu wanda suke da experiences akan harkan crypto din, in biya su, ni kuma su koya min yadda ake asalin crypto din, ba wai irin wannan mining din da ake ba wanda za a fito da project kawai a ce ka daddan wala, in an tashi launching ka dan samu irin dala 18, dala 20, wani ma kaga ya samu har dala 100. A'a, asalin crypto ake magana wanda zaka ɗauki resources ɗinka, kuɗin da kake da shi, ka zuba a ciki, bayan wani ɗan lokaci ta goma shi a cikin shi.
To ta iya yiwuwa wasu daga cikin masu kallo da saurare su ce, "Kana da maganin crypto, crypto, menene ma crypto nan?"
Shi abin da ake nufi da crypto wani abu ne wanda turawa suka kawo, wani abu ne wanda turawa suka kawo shi yanzu, wanda ba muna magana ne akan coins. Ka fahimci magana na? Project ne mutum. Idan aka ce coins, ana magana abin da ba za ka iya like amfani da shi a maybe a takarda ko wani abu ba. Abu ne wanda yake matsayin numbers kenan. Eh, number ne za ka gani, kuma idan ka yi amfani da shi ka tura shi ma wani ya tura ma wani, a haka zai ci gaba da tafiya. Amma ba za ka taba gani ya dawo wai a hannu ba a ce takarda ne wannan, coins ne a takarda. Abin da ake nufi da coins, abin da yake ciki wanda yake numbers ne kawai. Yauwa, so shi ake nufi da crypto. Kamar abin da nake gaya ma, na ce akwai bambancin da project ne za a kawo a ce wannan mining za ka yi. Akwai kuma abin da ake nufi da, kamar da na ce ma, crypto din, wanda abu ne za ka dinga siya, ana kiran shi da forex trading, wanda abu ne kuɗin ka ne za ka sa wannan ka yi shi. Kuma wancan wanda kake ji ana za ta fashe, za ta fashe, ko naira ba za ka sa ba. Wani ne zai fitar da project ya ce ai ta mining, ya sa kamar wata 3. Bayan an yi wata 3 ana wannan mining din, sannan ya zo ya zauna ya ga abin da zai cire ma miners din. Wani zaka ji ya ce ya cire ma miners kashi 40, wani kashi 30, wani kashi 90 a cikin abin da aka yi mining din. So wannan kaga wani abu ne wanda gaskiya ko ni ba zan ba da shawara akan mutum ya ci gaba da yin wannan shi asalin crypto din wanda ake kira da mining din ba kenan. Sai dai in ba mutum shawara akan ya zo ya zuba kuɗin shi akan harkan forex trading, idan ya sa daga baya ya siyar da abin shi ya samu riba.
Bari mu ɗauki wato matsayin da wasu daga cikin 'yan crypto ke yi waɗanda suna da kasuwancin su suka dakatar da kasuwanci a sakamakon wato wannan harka na crypto. Ya dace ɗan kasuwa ya ije kasuwancin shi, ko in ɗan crypto na so ya ci gaba da harkar crypto ya haɗa guda biyu ne, yana kasuwanci yana
Eh, to ni a mahangata ba wanda na fahimta, za ka iya haɗa guda biyun. Amma wani zai ga cewa ai riban da ke cikin ita harkan crypto din ya fi abin da zai samu a wancan business din. Wani zai ga maybe provision yake da shi, bai wuce duk abin da ya so ya ci riban naira 10 10 ba, wani naira 50, wani naira 100, ka gane? So amma a harkan crypto na ce ma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin ɗan saƙon kaɗan, in Allah ya ba da sa'a, za ka iya kwasan abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwanka.
Zan yi crypto ne, wanne yake ya kamata?
Eh to, ka san suna da sunaye ne da yawa, ka fahimci magana na? So ya danganta.
Da kamar yadda na gaya ma, ka je ka fara fahimtar menene crypto din, a zaunar da kai, a karantar da kai, sannan a baka coins wa'inda suke tafiya, wanda ake hada-hada da su, ake siya da siyarwa time bayan time. Ba wa coins ɗin da maybe idan ka siya ba ma za ka ji baka jin sunan shi. Ka fahimci magana na? Yawwa, idan za ka yi, ka je ka fara zama a fahimtar da kai me crypto din before ka sa kuɗinka a ciki.
Mu dai a nan za mu ce da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ji tattaunawa da masana daban-daban akan abin da ya shafi harkan crypto. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.